Siyasa to ni ban zaci akwai wani siyasa ba, domin ni sarki ne kuma ni dan gidan sarauta ne. Kowa muna da gidanmu, akwai yan APGA, gidan Muhammad Tocila akwai. Haka garin Gusau akwai mai APGA, akwai mai duk ɗaya ne, they are my people. Za mu zanna da su mu abun nan, da APC da PDP da APGA da mai mangoro da mai torchlight da mai zuma, duk ɗayan mu ne. Ba mu da wani sentiment na cewa mun fi son wani. Duk muna kowa fata alheri. So wanda ya da mu za mu yi da shi, shikenan.
Dan Kullum TV, Dan Kullum TV, Dan Kullum TV, tashar al'umma, tashar al'umma.
Haka so babu abin da za mu fasawa. Duk abin da ka sani muna ci gaba na alheri, za mu ci gaba da yi ne. Sannan kuma kasuwanci na, zan fuskanci kasuwanci na 100%, amma dai kyautata ma al'umma shi ne priority, abin da nake son in ga kuma na kawo canji. Wasu al'adu na garin Gusau da an ka daɗe muna ta gani ga wasu jihohi, muna son mu ga mu Gusau ya fikin ana yin waɗannan abubuwan. So duk za mu ci gaba da su. Duk ko da ma in sarauta, duk waɗannan abubuwan ina yin su. Muna harkar dawaki, muna harkar dawa tun muna yin ta. Allah ji kan dan ruwatan Gusau, Dan Lawan. So da shi muka dan haɗa kuɗi mu an su hayar dawaki mu yi hawan sallah, saboda muna da ra'ayin son muwa mu ga ba sai mun tai Kano ko wata ƙasa kallo ba. So hakan ina da sha'awar wannan, kuma za mu ci gaba da su da dawaki na da mutane masu kishi. Za mu kawo sauyi a harkar sarauta, don ba wai an cire jinin ba ne an kwarhe shi gaba ɗaya an zubat. So yana nan ciki, shi za a ci gaba da abubuwa. Iyaka dai Sabon Gari ce ita da aka ba mu wani yanki kuma aka ce an dakatar da wannan. So kuma mu yi ma Allah godiya da haka nan, kuma mu ga laihin kowa ba, haka Allah ya kaddaro, kuma mun yi godiya ga komai. Za mu ci gaba da ta yadda rayuwar mu normal kamar yadda kowa ke iya ta yadda rayuwa take. Dalili shine ba sarautar ka ba da kuɗi ana tallafa wa mutane ba. Na ga ba albashi na 65,000 shi ya albashi na. So ba shi nake taimaka mutane ba. Ina da kasuwanci da nake yi kala kala daban-daban, in sai da dawaki, in sai da riguna, in sai da haci, duk ina da waɗannan kasuwanci wanda doka bata hana kai kasuwanci ba. Sannan nake samun arziki, Allah ya buɗe mini, shine nake to kaga za a ci gaba kenan. Ba wai sarautar ka kawo kuɗi ba ana taimakon mutane. Ko taron ko zakka da wakafi da ake yi a Sabon Gari da muke ba mutum 1000 tallafi duk shekara, a ni ne taxing ɗin duk 'yan Sabon Gari sai sun ba da gudunmuwa. Ni ka shiga shago shago da gidaje gidaje in tara zakka da wakafi in zo in rarraba. Kuma ba wai ko foundation ɗin ni ne kirkire shi, ba nan gwamnati ba ne. So zan ci gaba da abuna, ko da wani ni zo da shi, zan ci gaba da wannan gidauniyar ta tallafa ma gajiyayyu da kuma MJJ Foundation. Duk ta through them za mu zanki taimaka wa mutane ta ko ina, insha Allah.
Abu na ƙarshe, wasu suna zargin cewa dakatar da kai da wannan sarauta da aka yi ta shafi harkar matsalar siyasa. Me za ka ci game da wannan?
Kai, siyasa to ni ban zaci akwai wani siyasa ba, domin ni sarki ne kuma ni dan gidan sarauta ne. Kowa muna da gidanmu, akwai yan APGA, gidan Muhammad Tocila akwai. Haka garin Gusau akwai mai APGA, akwai mai duk ɗaya ne, they are my people. Za mu zanna da su mu abun nan, da APC da PDP da APGA da mai mangoro da mai torchlight da mai zuma, duk ɗayan mu ne. Ba mu da wani sentiment na cewa mun fi son wani. Duk muna kowa fata alheri. So wanda ya da mu za mu yi da shi, shikenan. Da jihar Zamfara da ƙasa da duniya, kowa hankalinsu ya tashi, amma su yi haƙuri, domin na sha kamar jawabin da ne yanzu, Allah na jarabta bayansa na ƙwarai da jarabawa. Wannan abun su yi addu'a, Allah sa ya zama alheri. Kada kowa ya damu, duk abun da kai ba fasa shi za a yi ba, za a ci gaba da tallafawa mutane, kuma za mu ga kira duk abin da ya kamata mu yi mu taimaka. So don haka kowa shi ya hankuri, don Allah kada a shiga haƙƙin kowa, a daina zage-zage, a daina ɓacin kowa da 'yan wannan da wannan da wannan wannan, duk a aje shi. Yanzu siyasa ta ƙare, an gama ruling, an gama zaɓe, an gama komi. A zo a ciyar da jiha gaba kamar yadda na ji gwamna na gayi. A zo duk wanda ke da gudunmuwa shi kawo ya zo. Za mu ba da gudunmuwa iri daban-daban. Za mu kawo, akwai mutanen da muke magana da su, suna son su zo a kawo polo Zamfara, Gusau. Za mu kawo da dawakin mu, duk waɗanda a wani garuruwa za mu kawo su nan ne a yi polo, a ɗan raya matasa da sauransu su samu wurin zuwa kallon wasanni. Babu matsala, insha Allah.